Ranar Litinin, sallar asuba, ranar da Allah ya karɓi ran manzon Allah. Ana sallar asuba wa Abubakarin radiyallahu anhu yusalli bihim. Sayyidina Abubakar shine imam. To ka san masallaci na jikin gidan manzon Allah. Fa faja'ahum an-nabi, kwatsam sai sahabbai suka ga abin da ba su yi tsammani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai tashi, sai ga manzon Allah kashafa sitara hujrati Aisha, shi da kansa ya buɗe labulan ɗakin Aisha, kuma a nan dama annabi yake jinya. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe labulan, fa nazara ilaihim, sai annabi ya kalle su, wa hum sufufun, ga sahabbai sun yi sahu. Fatabassama, sai manzon Allah ya murmushi. To murmushin nan wato sai ya zama gaba ɗaya masallaci hankalinsu ya tashi, kowa sai ya koma kallon fuskar manzon Allah. Fa nakasa Abubakar, sai sannan Abubakar yuridu an yakhruja ila salati. Shi sannan Abubakar yana tsammanin annabi yana nufin zai fito ya ba da sallah. Wa hammal lamma wadaha wajhun nabi, lokacin da fuskar annabi ta bayyana bayan an ɗaga labule, sai Anas ya ce, ma nazarna manzaran, ba mu taɓa ganin wani abin kallo ba, kana a'jaba ilaina min wajhin nabi, wanda muka fi sha'awarsa kamar kallon fuskar annabi, hina wa lana, a lokacin da ta bayyana. Wato wannan kallon murmushin manzon Allah sai ya tada hankalin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. To da sai na Abubakar ya fara jawowa, fa ashara bi, sai manzon Allah ya masa ishara da hannu, an atimmu, ce ku ci gaba da sallah. Summa dakhala al-hujra, sai manzon Allah ya sake labule, wa arkha sitra, manzon Allah yana sake labule, wa tuwfiya zalika al Allah ya karɓi ransa. Saboda ka abu na ƙarshe da sahabbai suka gani game da manzon Allah murmushin nan ne. Kuma ya buɗe labulen saboda su ga wannan murmushin, saboda ya ga idanunsa ya gane masa kuma yadda ya koya musu sallah babu gyara ko kaɗan. Saboda haka sai manzon Allah ya ce ku ci gaba da sallar ku, sai Allah ya karɓe shi. Saboda manzon Allah ya tabbatar Allah zai ɗauki nauyin isar da wannan sako, tunda har sahabbai sun yi irin wannan ƙoƙari na riko da addini, to annabi ba shi da fargaba. Wannan yana Sahihul Bukhari, wannan labarin yana Sahihul Bukhari, babu man raja'a al-qahqara fi salatihi, hadisin 1148, yana Sahih Muslim, hadisin Anas bin Malik. Saboda haka kaga murmushin annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka murmushi ne wanda sahabbai suna jin daɗin ganinsa, saboda yana nuna musu farin cikin manzon Allah gare su. Ko shi yasa nan da nan da annabi ransa ya ɓaci ake ganewa, saboda kullum fuskarsa a murmushi take. Da zaran wani abu ya ɓata ransa sai kaga fuskar ta canza, nan da nan sahabbai suke ganewa. To mu ci gaba.